Babu ajandar nasara a cikin rayuwar musulmi a kowane zamani matuƙar sun damu da al'amarin maza, ba su damu da al'amarin mata ba. Ka iya cewa kula da al'amarin matan ma zai iya fin muhimmanci sama da al'amarin maza, domin idan aka gyara matan ana iya samu ƙarƙashin su mazan su gyaru, amma ba za a gyara maza a samu mata sun gyaru ba tare da su matan an gyara su ba. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq. Saboda haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar ku, yake son ku, har ya ambata cewa cikin abin da yake so a duniya abubuwa guda uku har da mace a ciki. Dukkan magadansa malamai da suka bi turbarsa akan da'awa suna son ku a cikin wannan al'umma. Ai ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so na mata, dukkan mata yake nufi a wajen cin nasararsu da ɗaukakar su. Matan da zai musu ƙauna irin ta soyayyar namiji da mace matansa ne kaɗai, su nawa ne a cikin al'umma? Amma dukkan sauran mata na cikin al'ummarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, yana kishin su, yana son cin nasarar su da kuma ɗaukakar su. Babu ajandar nasara a cikin rayuwar musulmi a kowane zamani matuƙar sun damu da al'amarin maza, ba su damu da al'amarin mata ba. Ka iya cewa kula da al'amarin matan ma zai iya fin muhimmanci sama da al'amarin maza, domin idan aka gyara matan ana iya samu ƙarƙashin su mazan su gyaru, amma ba za a gyara maza a samu mata sun gyaru ba tare da su matan an gyara su ba. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq. Saboda haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar ku, yake son ku, har ya ambata cewa cikin abin da yake so a duniya abubuwa guda uku har da mace a ciki. Dukkan magadansa malamai da suka bi turbarsa akan da'awa suna son ku a cikin wannan al'umma. Ai ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so na mata, dukkan mata yake nufi a wajen cin nasararsu da ɗaukakar su. Matan da zai musu ƙauna irin ta soyayyar namiji da mace matansa ne kaɗai, su nawa ne a cikin al'umma? Amma dukkan sauran mata na cikin al'ummarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, yana kishin su, yana son cin nasararsu da kuma ɗaukakar su. Babu ajandar nasara a cikin rayuwar musulmi a kowane zamani matuƙar sun damu da al'amarin maza, ba su damu da al'amarin mata ba. Ka iya cewa kula da al'amarin matan ma zai iya fin muhimmanci sama da al'amarin maza, domin idan aka gyara matan ana iya samu ƙarƙashin su mazan su gyaru, amma ba za a gyara maza a samu mata sun gyaru ba tare da su matan an gyara su ba. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq. Saboda haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar ku, yake son ku, har ya ambata cewa cikin abin da yake so a duniya abubuwa guda uku har da mace a ciki. Dukkan magadansa malamai da suka bi turbarsa akan da'awa suna son ku a cikin wannan al'umma. Ai ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so na mata, dukkan mata yake nufi a wajen cin nasararsu da ɗaukakar su. Matan da zai musu ƙauna irin ta soyayyar namiji da mace matansa ne kaɗai, su nawa ne a cikin al'umma? Amma dukkan sauran mata na cikin al'ummarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, yana kishin su, yana son cin nasararsu da kuma ɗaukakar su. Babu ajandar nasara a cikin rayuwar musulmi a kowane zamani matuƙar sun damu da al'amarin maza, ba su damu da al'amarin mata ba. Ka iya cewa kula da al'amarin matan ma zai iya fin muhimmanci sama da al'amarin maza, domin idan aka gyara matan ana iya samu ƙarƙashin su mazan su gyaru, amma ba za a gyara maza a samu mata sun gyaru ba tare da su matan an gyara su ba. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq. Saboda haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar ku, yake son ku, Har ya ambata cewa cikin abin da yake so a duniya abubuwa guda uku har da mace a ciki. Dukkan magadansa malamai da suka bi turbarsa akan da'awa suna son ku a cikin wannan al'umma. Ai ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so na mata, dukkan mata yake nufi a wajen cin nasararsu da ɗaukakarsu. Matan da zai musu ƙauna irin ta soyayyar namiji da mace, matansa ne kaɗai, su nawa ne a cikin al'umma? Amma dukkan sauran mata na cikin al'ummarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, yana kishin su, yana son cin nasararsu da kuma ɗaukakarsu. Babu ajandar nasara a cikin rayuwar musulmi a kowane zamani matuƙar sun damu da al'amarin maza, ba su damu da al'amarin mata ba. Ka iya cewa kula da al'amarin matan ma zai iya fin muhimmanci sama da al'amarin maza, domin idan aka gyara matan ana iya samu ƙarƙashin su mazan su gyaru, amma ba za a gyara maza a samu mata sun gyaru ba tare da su matan an gyara su ba. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq. Saboda haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar ku, yake son ku, har ya ambata cewa cikin abin da yake so a duniya abubuwa guda uku har da mace a ciki. Dukkan magadansa malamai da suka bi turbarsa akan da'awa suna son ku a cikin wannan al'umma. Ai ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so na mata, dukkan mata yake nufi a wajen cin nasararsu da ɗaukakarsu. Matan da zai musu ƙauna irin ta soyayyar namiji da mace, matansa ne kaɗai, su nawa ne a cikin al'umma? Amma dukkan sauran mata na cikin al'ummarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, yana kishin su, yana son cin nasararsu da kuma ɗaukakarsu. A cikin rayuwar musulmi a kowane zamani matuƙar sun damu da al'amarin maza, ba su damu da al'amarin mata ba. Ka iya cewa kula da al'amarin matan ma zai iya fin muhimmanci sama da al'amarin maza, domin idan aka gyara matan ana iya samu ƙarƙashin su mazan su gyaru, amma ba za a gyara maza a samu mata sun gyaru ba tare da su matan an gyara su ba. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq. Saboda haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar ku, yake son ku, har ya ambata cewa cikin abin da yake so a duniya abubuwa guda uku har da mace a ciki. Dukkan magadansa malamai da suka bi turbarsa akan da'awa suna son ku a cikin wannan al'umma. Ai ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so na mata, dukkan mata yake nufi a wajen cin nasararsu da ɗaukakarsu. Matan da zai musu ƙauna irin ta soyayyar namiji da mace, matansa ne kaɗai, su nawa ne a cikin al'umma? Amma dukkan sauran mata na cikin al'ummarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, yana kishin su, yana son cin nasararsu da kuma ɗaukakarsu.